Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin tashanmu ta Sunas Novels TV, inda za mu ci gaba da karanta muku littafin ƙasata mai taken 'Yan Jami'a, wanda Kairat Up da DJ Inuwa suka rubuta. Kashi na biyu. Amira sanyinta ya yi yawa, ta kasa sabawa da hada-hadan makaranta, sam ba ta son hayaniya, gashi bata iya faɗa ba. Tun faɗan da suka yi da Muhasin ta ji ma tsoron makarantar ya shige ta, a ɗarɗar kawai take yin komai. Da kafa-kafan take yin al'amura gudun kar ta ɓata wani rai har su kuma samun saɓani. Cikin kwanakin da basu wuce 6 ba, har wasu sun gane ta, amma sa mata suna Miss Hijab, wasu kuma Miss Cool saboda sanyinta, don wani bin ma da an ce ta yi sai ta sa kuka, a yi mata dariya. Har a sannan ba ta yi ƙawa ba. Muhasin da ke cikin cafeteria a zaune da ƙawayenta sun yi su biyar, duk babu wacce ta yi shigar kirki, da alamu ma su ‘'yan zuwa gayu ne kawai ma ba sa shiga lectures. Cikin kwanakin nan, ko in ce cikin ƙanƙanin lokaci, suka zama ‘'yan BUK, sai baza iskancinsu suke yi. Yanzu ma banda neman magana babu abin da suke yi a wurin. A haka ne Wisdom ya shigo da tashi jama'ar. Suna shewa suna ihu kamar wasu yara ko mata. Kallon clique ɗin Muhasin ne ya koma kansu, yayin da su Wisdom suka zauna. Daman tun da suka shigo ya hango Muhasin ya ji ta burge shi, kuma zai iya yin komai don ya jawo ta cikinsu. La kun ga gayan can gayun. La kun ga wa'yancan gayun, in ji Lara, Laurat sunanta, amma sabida iya yi da ƙalƙala ta maida shi Lara. Duk juyawa suka yi kusan a tare suka kalle su. Sai kuma suka ɗauke kawunansu. Su waye su? In ji Minal Amina. Wayannan da kike gani su ne idon makarantar nan, don kuwa 'yan gayu ne na ajin gaske. Sannan sun san ta kan chilling. Tun kan in fara makarantar nan nake jin labarinsu. Kin ga wannan gurgun shi ne shegen. Haba Lara, shi ne daman Wizi ɗin da nake ji? In ji Sali, wato Salma. Shi ne. Muhasin, baki ce komai ba, in ji Lara. Sai ta taɓe bakinta sannan ta ce, Ina jin ku. Shi yasa aka ce Allah shi ya san daidai. Wannan da gani fitinanne ne. Da ƙafa biyu gare shi da an banu. Dan Allah mu yi masu magana, mu kankaro wa kanmu mutunci. Kallon up and down Muhasin ta yi wa Lara. Kan ta taɓe baki ta ce, gaskiya kin ci kai wallahi. Mu za mu kula su ma? Lallai girmanmu ya zube. Ki zauna muna nan za su zo inda muke. Haka kike gani? In ji Minal. Of course yes, in ji Muhasin. Gaskiya dai su za su zo, don tun da suka shigo na ga alamun kamar gurgun nan yana son zuwa mu yi magana, in ji Zubaida, wato Zubi. Nan suka kuma kamewa suka tsuke fuska suka yi banza da kallon da Wisdom ke yi masu a fakaice. Gayu, kun ga wa'incan babes ɗin? Da zarar sun shiga cikin clique ɗinmu, shi kenan za mu kankari mutunci wallahi. Wisdom, wai kai kowa sai ya ka nemi ya zamo cikinmu? Kai irin wa'innan babes ɗin jawo su jiki ake wallahi, kana gani ka san kai irin wa'innan babes ɗin jawo su jiki ake wallahi, kana gani ma ka ga JJ6. In su ba JJ6 ba ne, kai sai ka maida su JJ6 ɗin. Wisdom ya miƙe ya gyara glass ɗin shi yana cangala ƙafar shi ya ce, ni dai zan shiga na yi ban ruwa. Ya yi mutumin, na san za ka iya wallahi. Dariya suka sheƙa da shi suka nufi cikin makaranta. Ramadan yana zaune a cikin ɗakinsa, ransa duk ya gama ɓaci sakamakon faɗan da mom ta yi masa na rashin zuwa makaranta kwana 2. Shikenan ransa duk ya ɓaci don babu abin da ya tsana a duniya kamar faɗa. Tsaki ya ja ya gyara zama yana danna wayarsa abinsa. Kai tsaye WhatsApp ya shiga. Saƙon Ahmad ya shigo, na kammala maka assignment ɗin, yau zan yi submitting. Okay, abin da ya mayar masa da shi kenan. Ya yi kusan 30 minutes yana kwance, daga bisani ya miƙe ya shiga banɗaki ya watsa ruwa sannan ya fito yana duba agogon ɗakinsa, ƙarfe 2:46 na rana. Shiryawa ya cikin ƙananun kaya, ya feshe jikinsa da turare sannan ya saka pickup.
Ya fito hankali a kwance. A falo ya ɗauki makullin motarsa ya ficewarsa, don falon babu kowa, mom tana ɗakinta. Bai zame ko ina ba sai makaranta, da gudu yake jan motar kamar yadda ya saba. Amira ana class tana duba assignment ɗin da ta yi kafin ta yi submitting. Sauran 'yan ajin kuwa sai surutu suke yi, kowanne da abin da yake yi don babu malami a ajin. Lokaci guda ajin ya yi shiru sakamakon shigowar Ramadan. Yana samun wuri ya zauna suka ci gaba da surutunsu. Juyawar da Ramadan zai yi ke da wuya ya hango Amira, sai faman kallonta yake yi amma bata san yana yi ba. Murmushi ya yi don duk lokacin da ya arba da ita sai ya ji wani annashuwa ta zo masa, shi kansa ba zai iya tantance menene ba amma ya san tana ɗaya daga cikin abubuwa masu bashi farin ciki a makaranta. Imran ya yi murmushi, "Ramadan, waccan yarinyar kake kallo?" Ramadan ya yi saurin kallonsa. "No, wani magana ta kake yi?" Imran ya fahimci baya son su san yana jin wani abu game da Amira, sai kawai shi ma ya basar. Ko da aka tashi, sanda Ramadan ya jira Amira ta shiga school bus sannan ya shiga motarsa ya ja ya fice, shi ma hankalinsa bai kai ya duba hanya ba. Muhassin ta taho da abokanta, motar Ramadan ya yo kansu suka watse da gudu, ita kuma a firgice take sanda motar ya taɓa ta ta faɗi a ƙasa. Babu shiri Ramadan ya tsayar da motar gami da fitowa cikin azama ya dube ta. A ƙasa ta miƙe da ƙyar tana ɗingisawa da dafe kan. Ya ce, "Da fatan dai baki ji ciwo ba." Wani wawan kallo ta watsa masa, "Kana ganin ina tafiya da ƙyar ka ce da fatan ban ji ciwo ba? Wai tsaya, are you blind? Baka san nan hanyar wucewar mutane ba ne?" Tsaki ya ja ya ce, "Kin ga, tunda baki ji ciwo ba bari in ƙara gaba." Ya juya da niyyar shigewa motarsa, da sauri ta fasa ƙara. "Wayyo ƙafana, wayyo ƙafana, zai cire, ku taimaka, zai cire min ƙafa." Tsayawa ya a daidai lokacin Salma da Lara suka nufo gare ta. "Sannu Muhassin, mu je clinic a duba ki." Suna ƙoƙarin juyawa ya ce, "Oh shit, laifina ne, ku yi haƙuri, ku saka ta a motar nan mu je in kai ku a duba ƙafar." Daɗi Muhassin ta ji, haka kuwa aka yi, har clinic ya kai ta aka duba ta, aka wanke ciwon duk inda ta ji ciwo, sannan aka ba ta magani. Har gida sai da ya kai Muhassin. Salma da Lara kuwa daman a hostel suke zama. Tuƙi yake yi amma Muhassin na kallon shi, kwata-kwata ba ta ita yake ba. Gyaran murya ta yi, hakan ya sa ya juyo ya kalle ta sai kuma ya kawar da kai. Ta ce, "Wai baka da music ne?" Ba tare da ya ce komai ba ya kunna waƙar Ayra Starr. Muhassin banda bin wayar babu abin da take har ta nuna masa inda zai sauke ta. A zuciyarta kuwa ji take kamar kar ta sauka. Sallama ta yi masa ta shigewar ta gida, cike da farin ciki ta yi sallama. Umma da ke tsakar gida tare da baƙuwa suna hira amsa mata suka yi, fuskar su ɗauke da fara'a. Yatsine fuska Muhassin ta yi ta ce, "Ina wunin ku?" Ko amsawarsu bata jira ba ta shige ɗaki kai tsaye ta kwanta akan gado. Tana mai da numfashi kamar wacce ta yi tafiya mai nisa. Daga bisani ta ƙyalƙyale da dariya. Umma na jiyo muryarta sai ta ce, "To ko lafiya take dariya ita kaɗai?" Baƙuwar ta yatsine fuska ta ce, "Ai ni lamarin ku yana bani mamaki. Kamar ke Umma ki tsaya wannan ƙaramar yarinyar tana yi maki abin da ta ga dama a gida, ai wallahi in ni ce ba zai yiwu ba. Na ga yarinyar sai shegen ji da kai, ko da yake ubanta ya ja miki tunda shine baya son laifin ‘yarsa." Umma ta gyara zama cike da ɓacin rai ta ce, "Kin ga Fatima, ba abin da muke tattaunawa ba kenan. Ya muna maganar kasuwanci ki ajiye shi a gefe ki ɗauko abin da bai shafe ki ba, ina ruwanki da hurumin gidana? In har maganar gidana za ki rinƙa ɗaukowa to don Allah kar ki sake zuwa gidan nan." Da fushi Fatima ta miƙe, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga baki shawara sai kuma ya koma faɗa, kin ga tafiyata, insha Allahu da kanki za ki zo neman shawarata kuma wallahi ba zan kula ki ba." Umma ta ce, Umma ta gaida Asha. Fatima ta fice, Umma ta miƙe ta ga Muhassin bata fito ba, ta ɗauki abincinta sai ta ɗauko a kicin ta miƙa mata ɗaki, a lokacin Muhassin na wanka. Kusan ƙarfe 10 na dare daɗin Muhassin ya dawo, hannunsa ɗauke da ledoji. Umma ta yi masa sannu da zuwa, sannan ya ce a kira masa Muhassin. Babu ɓata lokaci ta shiga falo ta miƙa mata leda biyu da cewar, "Ga wa'innan na kawo maki saboda na ga waccan ta fashe, sai ki amfani da shi saboda makarantar, shi yasa na siyo miki wannan, ki je Allah ya albarka."
Cike da jin daɗi ta yi godiya, ta ruga da gudu zuwa ɗakinta ta tsale wayarta tana tsalle. Waya ce da chocolate ya kawo mata duk akan idon Umma. Ita bai kawo mata komai ba, don sauran ledojin turare ya siyo wa kansa da su shaddoji ya miƙa mata ta kai masa ɗaki. Bata masa musu ba ta wuce ta kai. Zuciyarta na zafi, kusan sau uku kenan yana wannan abun, sai ya siyo abu shi da ‘yarsa, amma ita ko ɗan kunne bai kawo mata ba. Haka idan ta tambaye shi kuɗi za ta yi amfani da su, sai ya ce kuɗin duk sun ƙare akan makarantar Muhasin. Haka take haƙura don a ganinta gaskiya yake faɗa mata, ba shi da kuɗi. Alhalin yana da su, kawai halinsa ne rowa. Abin da yasa yake kashe wa Muhasin saboda yana tsoron kar ta lalace ko wani ya siya mata. A ganinsa kashe mata kuɗi shi zai toshe ƙofar lalacewar ‘yarsa. Ita kuwa Umma tun da akwai ci da sha a ganinsa ba ta buƙatar kuɗi, kuma in ya ce ba shi da shi dole ta yi haƙuri. Kuma abokinsa ya ƙara zuga shi akan kar ya kashe mata kuɗi ta bi boka, don mata a gun boka kuɗinsu yake ƙarewa. Duk da ya san halin Umma, amma sanda ya ɗauki shawarar abokin don gudun kar ta canza ta fara bin bokaye da kuɗinsa. Amira, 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 ki tashi ki shiga ciki ki kwanta, dare yayi, karatun ya isa haka ko Amira ta? Mitsike ido ta yi ta miƙe da ƙyar a gun ta bar takardun makaranta, anti ta kwashe ta bi ta da su ɗaki. Washegari da safe lokacin Amira ta gama shiri kenan za ta tafi makaranta. Kawu Lawal ya shigo gidan, har sun gama gaisawa ta yi sallama da anti ta ɗauki jakarta za ta fita, ya ce, "Ina za ki, Amira?" Wani iri ta ji tambayar. "Makaranta za ni." "O, ashe da gaske ne maganar makarantar taki. Yanzu Zainab kin kyauta ki ɗauki yarinyar ɗan uwana ki saka ta makaranta har ta jima da farawa ban sani ba, saboda ni bani da muhimmanci a gurin ku. Yarinya zandamemiya kamar ta kamata yayi a ce tana ɗakin aurenta a yanzu, ba yawo a titi ba wai da sunan zuwa makarantar jami'a." Gabansu dukkansu sai da ya faɗi, don shi ne kaɗai zai kawo cikas a makarantar Amira. Masu sauraro, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.